Sunana dai Aminu Abdullahi Yammawa Katsina, kuma an haife ni a cikin wannan unguwa ta Yammawa. Na tashi wajen mahaifina da mahaifiyata da kuma kakanni, kuma su iyaye da kakanni mun isa a cewa dukkansu Allah ya taimake su da samun ilimi na addini. Na tashi na fara karatu wajen babana, na yi karatun addini tun daga sanin haruffa na Larabci da Hausa, irin su alif, a in baki wahi, waw, zal, ba, alif baki lam, haƙuri ta dan ana yara. To daga nan sai aka sa ni makaranta ta boko, wadda ita ce makarantar abin nan Gobarau Primary School. Ni sai ya zama ina gane karatun addini ƙwarai da gaske fiye da sauran. Don haka sai shi babanmu ya ce a lokacin bai yadda in wuce ta yin karatun boko ba, sai dai in tsaya in ci gaba da karatun addini, saboda kada ce gida nan gaba an taso ba wani malami da ya san addini ciki, kamar yadda aka riƙo abu tun da kakanni. To akwai wani malami da ke nan unguwar, Malam Salisu Adamu, Allah ya masa rasuwa. Sai ya zo, sai akwai islamiyya da aka buɗe lokacin a nan garin, su biyu ne kaɗai masu ƙarfi waɗanda dai suke sananni. To mun shiga na an samu nan wurin, ya ga hasken da Allah ya bani na fahimtar ilimin, kuma sai ya ga cewa akwai buƙatar lalle ya zama ina shiga ilimin zamani ɗin kamar yadda ni ma nake sha'awa, don za a samu abu biyu. To sai ya kira ni ya zannar da ni ya ce, to tun da dai ga abin da babanka ke so, kai kuma kai ma ɗin kuma kana sha'awar karatun addinin nan, ka tsaya kai ta yi, amma akwai wata hanya da za mu bi wadda zai yadda ka je kai wannan karatun irin wanda kake so. Akwai karatu na Higher Islamic Studies, wanda shi ma certificate ake samu, kuma ana koya bokon ciki, amma dai Larabci ne tsantsagwaro da ilimin addini. Kaga kai ma yadda wa'ancan suka tafi suna karatu na abin nan, kai ma ka je sai ka yi. To sai na ji daɗin wannan shawarar tashi, kuma abin nan da ya mani, wato wani ikon Allah, sai ya zanna mani, kuma sai na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. So muna aji biyu ma sai na akwai wani abokina na kusa ƙwarai da gaske, Malam Musa Muhammad, sai na ba shi shawara cewa ni kawai ina ganin zan yi hadda Ƙur'ani. Wannan 1984-85 kenan. Sai na ce ina so in yi hadda Ƙur'ani. Sai ce ina, yadda muke wannan karatun ba ƙaƙƙautawa, ga malamai suna ta cusa mamu karatu, ga assignment, kuma ana jarabawa mai tsanani, kuma ka zo ka ce za ka yi hadda Ƙur'ani, ai ba zai yi ba. To da ya ce ma wannan, kamar ya ɗan sa mana ɗan in ji kamar ban iyawa, sai dai na ga kai tun da sa ma kaina ni ma zan yi. Kuma karatuttukan da nake zuwa wajen malaman zaure duka ba wanda ya rauni duk da karatun Ƙur'ani nan da nake. A rana ina bin malamai kamar guda shidda zuwa bakwai. Kowane yana ɗaukar littattafai wurinsa in je in zanna karatun zaure. Kuma sai zan na fara koya magidanta karatun addini na Larabci da na tajawidi da yadda za su yi hadda Ƙur'ani. Kuma duk da wannan abubuwan kuma dai bai hana ni in tafi neman kuɗi ba, kuma lokacin neman kuɗi kuma zan tafi wajen neman abinci. Cikin malamai da na yi karatu wurinsu akwai wani Malam Usman Ɗan Kyado, wanda na yi karatun littattafai wurinsa da yawa, irin su Shi'irul Jahili, wato da su balaga na Larabci, duk na yi karatu wurin shi wannan. Sannan akwai Malam Babangida Abbas Marigayi Gambarawa da Allah ya masa rasuwa, da Malam Usamatu Abbas wanda shi har yanzu yana da ransa, da kuma Malam Halifa Marigayi na Ƙofar Ƙaura.
Shi wannan na yi firamare kamar yadda na faɗa a Gobarau, sannan na je Higher Islamic Studies, sai na tafi a FCE, Federal College of Education Katsina. Na je na yi NCE nan a Arabic Islamic Studies Education. Na gama, bayan na gama sai kuma na tafi a tun da dama na ce maka can baya ina so in yi karatun bokon gwargwado, sai na ce na yi Poly, Katsina Polytechnic. Na je nan na yi Public Personnel Management, na yi diploma a wurin. So bayan na gama kuma sai na sake applying, aka bani postgraduate diploma Public Personnel, Public Policy and Administration. Shi ma bayan Allah ya sa na ƙarasa ta, to sai na je sai na yi Open University, National Open University, sai na yi masters kan Public Personnel Management, kan shi na yi masters a nan. Sai na sake dawowa lokacin kuma an buɗe Umar Musa nan, sai na ɗauki education ɗin can da na fara yi, sai na ɗauke shi kuma na ɗauki Islamic Studies. Sai zan ina yin BA Ed Islamic Studies. Ga education ne department ɗina, amma kuma ina yin Islamic Studies. So shi ma na tafi da wannan digirin guda biyu na gama. So bayan na gama na nemi zan yi masters akan psychology, sai kuma wani daga cikin lecturers ɗinmu wanda ake ce mashi Dr. Sa'idu, sai ya ga cewa abin nan, sai ya ga na anso form na cika zan yi masters akan psychology. Sai ya ce mu gani, yana amsa sai ya keta shi. Sai ya ce, ya za a yi kai da aka san ka wajen addini ko ina, kai ta boko, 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 ba ka yi masters ba, ka bari haka nan. Kuma nan ma in karatun boko kake so, ai shi ma Islamic Studies ne ana yi da Turanci, ka zo dai ka yi Islamic Studies. Sai ya je sai kama form na cika na Islamic Studies. Mafarin na je na sake yin masters, na sake yin masters kan Islamic Studies. Bayan na gama kuma a nan sai na tafi An-Nahda International University, na je na yi PhD wanda recently kuma na gama. To gaskiya ne, wato wanda ya bani wahala ba kamar karatun boko. Domin a shi na addinin dama da muka taso daga gida shi muka sani, kuma shi aka matsa mana mu ta yi. To amma interest ɗina na ina son yi karatun boko, kuma ga wancan karantaswa ta addini, ga kuma na abin nan. To shi yasa na ɗan riƙa samun wahala shi. Shi ma ba wahala ya zan ko an yi jarabawa ban ci ba. Tun da duk karatukan nan da nake gaya maka na yi na boko ma, ina jin so ɗaya na taɓa samun carry over. Gaskiya ne. Wato ina samun wannan da mun gama karatu, da mun gama karatu. Shi yasa ka ga yanzu can abun awon hawan jini ne, can kuma ga can na awon diabetes ne. Don haka duk ɗan lokaci ina aunawa in gani shin ya hau ko bai hau ba, ko ina da shuga ko babu. Kullum a nan cikin wannan gidan nawa da ina fita waje. Bayan isha'in da na gaya maka na dawo nake rufewa, to da na dawo masallaci sai in taka daga nan in je Ƙofar Sauri ko kuma in bi in je har tsohuwar kasuwa, sannan in dawo, sannan in zo in abin nan. To sai wani ya ce mani, "Malam, yadda kuke da mutane iri-iri, wani na jin haushinka, wani abin nan zuwa da mota ma ya ture ka da gangan. Ni ina baka shawarar ka riƙa yin abinka gida." Shikenan sai na maido shi gida. Ko yau da safen nan na yi tafiya ta bayan mun tashi karatu da safe, ta kai ta minti 45 sannan na zanna. To ai ina son naman kaji ko na zabbi, soyayyi da dafaffe, duk ina son irin wannan. Kuma ina son kayan ciki shi ma, farfesu, tuwon shinkafa da sauransu, duk ina son wannan. Da miyar ja ko miyar agushi, duk ina son wannan. Kuma ina son miyar kuka da tuwon masara. To, wato ba zahi nake ga gwamnati ba. Kuma ko su wani lokaci sukan bugo mani waya a ce mani, "Malam, ka ce kaza, ka ce kaza." In ce, "Yi haƙuri. Shin abin da na ce haka yake, an yi shi ko ba a yi ba? Shi nake so in ji."
To wani lokaci ya yi shiru, wani lokaci kuma a ce mana an yi. So an yi shiru, na san an yi. In kuma aka ce an yi, sai in ce to alhamdulillahi, to da na ce ai kaza ai kaza a gyara, dan ina fatan da mu da ku duk mu tai aljanna. Ni abin da yasa na nike yin wannan ba dan komi ba, ba dan in ci mutunci wani ba, ko in ci zarafin wani, ko in ci wani bai kyauta ba, dan ni ma ina kusa kurai, ina laifuka, dan adam ne ni.